صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Na'am. Babul qa'adati bainal khutbatayn wal yawm al juma'ati. Yawa, yake cewa babi kenan zai magana akan zama tsakanin huɗuba guda biyu a ranar Juma'a.
نعم.
Za mu tashi kitabul juma'ati.
نعم.
Na'am, a cikin babi na'am.
حدثنا مسدد. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر قال كان النبي صلى الله عليه وسلم
حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر قال Daga Abdullahi dan Umara yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
يخطب خطبتين يقعد بينهما.
a ranar Juma'a manzo Allah yana yin huɗuba guda biyu ne, yana zama a tsakaninsu. In an zo an yi huɗuba ta farko, in aka ƙare ta sai a zauna, yake na kuma sai a tashi kuma a kawo huɗuba ta biyu. Shine malamai suka ce shi liman zai zauna ne gwargwadon yadda za a karanta suratul ikhlasi. Kaga dan zaman dan jim ake zama, kuma shi kenan sai a miƙe.
نعم.
Na'am.
باب الاستماع إلى الخطبة يوم الجمعة.
Yawwa, to shi sa shi wannan zaman sunna ne, sunna ne ta annabi. Duk da daga cikin malamai akwai wanda suka sharɗanta wannan zaman, suke ganin sa wajibi ne. Na'am.
نعم. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن أبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم.
A garri yake cewa babin sauraro zuwa ga huɗuba a ranar Juma'a. Ya kawo hadisin daga Adamu ibn Abi Iyasin, ya ɗaga shi zuwa ga Abu Huraira, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إذا كان يوم الجمعة وقفت الملائكة على باب المسجد.
Idan ranar Juma'a ta zo, mala'iku suna tsaya a ƙofar masallaci.
يكتبون الأول فالأول.
Suna sai su dinga rubuta na farkon zuwa, sannan kuma sai wanda yake na baya, wanda zai zo daga a bayansa.
ومثل المحجر كمثل الذي يهدي بدنة.
Muhajjiri ko? Ya ce kwatancin wanda yake yin sammakon zuwa masallaci kamar kwatancin wanda yake yin taƙarrubi zuwa ga Allah ne da taguwa.
ثم الذي يهدي بقرة.
Sannan wanda yake zuwa a bayansa kuma kamar sa'a ta biyu, kamar kwatancin wanda yake yin taƙarrubi ne shi kuma da saniya. Kaga na farkon yafi.
ثم كبشا.
Sannan kuma kwatancin wanda zai zo a baya kuma shi kuma kwatancin wanda yake yi da rago ne.
ثم دجاجة.
Sannan sai wanda yake yi na bayansa kuma kamar wanda yake yi da kaza.
ثم بيضة.
Sannan sai wanda yake yi da kamar kwai.
فإذا خرج الإمام
To don haka idan liman ya fito,
رووا صحفهم
shikenan sai su naɗe takaddunsu, zai kuma su dinga sauraron huɗuba.
ويستمعون الذكر.
Wanda ya zo bayan an fara huɗuba kuma babu zancen rubuta sunansa. Yawa, to shine shi yasa kaga da ya ce al-istima'u ilal hudubati, shi yasa su malamai suke ganin in an zo ana huɗuba, in limai na huɗuba, abin da ake buƙata a wannan lokacin sauraro. Yawwa, sauraron huɗuba. Yawwa, an hana ma yin wani zance kamar da zo nan gaba a lokacin da liman yake yin huɗuba. Yawwa, babu maganar wani zance. Yawwa, a gurin jamhurin malamai ma sun ce ko in dai mutum yana jiyo huɗuba, hatta ko da wani azkaru da wani menene mutum zai karanta a wannan lokacin ya haƙura. Abin da ake so kawai ka yi sauraron. Yawwa, abin da ake buƙata kenan a wannan lokacin. Na'am, muje.
باب.
Babi haza babun.
إذا رأى الإمام رجلا جاء وهو يخطب أمره أن يصلي ركعتين.
Yake cewa idan liman ya ga mutum ya zo alhalin shi liman yana huɗuba, to sai kuma ya umarce shi ya yi sallah raka'a biyu.
حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن جابر بن عبد الله قال جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة.
Ya ce wani mutum ya zo alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wa mutane huɗuba a ranar Juma'a.
فقال: أصليت يا فلان؟
Sai ya ce: Kai wani, ka yi sallah?
قال: لا.
Ya ce a'a.
قال: قم فاركع.
Kun farka. Manzo Allah ya umarce shi da ya tashi ya raka'a guda biyu. Yawwa, to ta wannan ne su kamar Shafi'iyawa da Hanabila sai suke ganin idan mutum ya zo masallaci alhalin liman yana huɗuba a kan mumbari, To suka ce mustahabbi ne gare shi ya tashi ya tahiyatul masjidi kafin ya zauna ya tahiyatul masjidi. Yawwa, su shine matafiyar Shafi'awa da Hanabila saboda wannan hadisi nan na cikin sahihi. Yawwa, suka ce sai dai idan ya zo a ƙarshen juma'a ne, afwan, a ƙarshen huɗuba. Idan ya zo a ƙarshen ta huɗuba ta yadda idan ya tashi zai yi nafila ba maki halli mai ya gama huɗuba shiga cikin sallah ya rasa koda kabbara harama ce, sai suka ce to a'a, to a nan ne ba zai tahiyatul masjid ba. Amma in dai zo ana cikin huɗuba to shikenan sai tahiyatul masjidi, shine matafiyarsu shu Shafi'awa da Hanabila. Sabanin su Malikawa da su Hanafiya, su kuma suka ce a'a. Yawwa, suka kawo hujjojinsu suka ce to yanzu ga hadisi ya tabbata cewa mutum an hana shi ma ya ci da ɗan uwansa ansit, wani yana cikin huɗu ba ka ce masa ansit. Suka ce to ai wannan amr bil ma'ruf ne, kuma amr bil ma'rufin abin nema ne gurin kowane musulmi, to shi ma an hana ka. Don haka ita ma sallah ba za ta yi a ka zo liman yana huɗu ba ka tashi kai sallah ba, kawai sai ka zauna. Kuma suka ce shi wannan hadisi na Jabiru da aka kawo cewa wannan mutum da ya zo manzo Allah ya umarci shi da ya tashi ya sallah raka'a biyu, shine Sulaiku, kamar yadda zo a cikin ruwayar Imam Ahmad da kuma Ibn Hibban. Suka ce Sulaiku ne, hadisin Sulaiku ne. Yadda ya zo ya tabbata cewa yadda ya zo a cikin ruwayar Imam Ahmad, ce manzo Allah abin da ya ga mu ce inna hadar rajula dakhala al masjida fi hayatin bazzatin fa amartuhu an yusalli raka'ataini wa ana arju an yatafaddana lahu rajulun fa yatasaddaqu alaihi. Suka ce shi Sulaiku ya shigo masallaci ne da kaya haka zubtattakku haka wanda ba masu kyau ba haka. To suka ce to dalilin da yasa manzo Allah ya umarci shi da yi sallah raka'a biyu saboda jama'a su kula da shi, ko za a samu wani ya lura da halin da yake ciki ya masa sadaka. Suka ce to wannan shine dalilin da isa aka umarci shi da yi sallah kenan. To suka ce amma rashin yin sallah raka'a biyu, rashin yin tahiyatul masjidi a halin liman yana huɗu ba, wannan yana nan zaunanne. Da kuma ruwayar Ibnu Majah da wani mutum ya shigo masallaci shi ma yana tsallake mutane a ranar juma'a alhalin ana huɗu ba, manzo ya ce masa ijlis faqad azaita. Manzo ya ce masa zauna, ka cuci mutane kana ta tsatsallake su. Suka ce da a ce ita akwai shi sha'anin wannan sallah raka'a biyu a halin yin huɗu ba, da ba manzo Allah bai umarce shi da ya zauna ba. To kai wannan dai mas'ala ce wadda take dai saɓani gurin malamai. Yawwa, dan munan kamar munan da muke Malikawa, idan ka zo kana ana huɗu ba ka zauna, sai ka goni kuma ya zo shi ko yana zuwa ana huɗu ba ya tada sallah raka'a biyu, to shikenan sai ka ƙyale shi, kar wannan ya janyo muku abin da zai zamo gaba ko fada. Shikenan kuma ai ba a haka, ai a'a, kai kuma da ka zo ka zauna din kashi kuma dan ganin ka uwa baka san me kake ba, kaga mutanen nan ban san sha'anin ilimi ba, kawai ya zo ko tahiyatul masjid bai yi ba, to ina ruwanka? Yawwa, kowanne mutum ya bi mazhabi ne dai na malamai. Yawwa, abin da ba a so dai saɓani cikin al'umma. Yawwa, kamar mu nan da muke maluka muke bin mazhabi na malikiya, to mu tafi akan abunmu. Idan kuma ka tafi kayi wancan din shikenan. Na'am, duk babu wani matsala ce wadda take saɓani gurin malamai. Allahu alam.
نعم. باب من جاء والإمام يخطب صلى ركعتين خفيفتين.
Ya ce hukuncin wanda ya zo alhalin liman yana huɗu ba, to sai ya sallah raka'a biyu wanda suka sauka gajerun raka'o'i.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو وسمع جابرا قال.
Ana amurin bawa din.
نعم.
Sami a Jabiran kawai, shi wannan wawun din ba ka faɗe shi ba. Ana amurin.
نعم، أنا عمرو سمع جابرا قال دخل رجل يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فقال أصليت؟ قال لا. قال فصل ركعتين.
Na'am, yake cewa wani, inji Jabiru, yake cewa wani mutum ya shigo masallaci ranar juma'a alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗu ba. Yace a sallaita, shin ka yi sallah? Qala la. Yace kun fa sallar raka'ataini. Yawa, manzo ya ce a sallaita, shin ka yi sallah? Yace a. Yace to kun fa sallar raka'ataini, ka tashi kai sallah raka'a biyu. Na'am, a ruwayar Muslim ya ce ya ce ya wal yatajawwaz fihi ma, in zai sallan ma ya taƙaice su.
نعم.
Na'am.
باب رفع اليدين في الخطبة.
Babi daga hannaye a cikin huɗuba.
حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عبد العزيز عن انس، نعم، وعن يونس عن ثابت عن انس قال: بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة
Wa an Yunusa. In ji Sayyidina Anas yake cewa ga maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba a ranar Juma'a, sai wani mutum ya miƙe ya ce, ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa dabbobi fa sun halaka, awakai, tumakai duk sun halaka,
إذ قام رجل فقال: يا رسول الله، هلك القرى وهلك الشاء، فادعوا الله أن يسقينا.
ka roƙa mana Allah ya shayar da mu.
فمد يديه ودعا.
Inda abin da yake nema kenan, manzo Allah ya ɗaga hannunsa sama. Yawa, ya ɗaga hannunsa sama. Amma ya tabbata a cikin hadisi ana cewa ba a ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaga hannunsa hatta yura biyad ibdaihi, har sai nan ganin hasken ƙasan hannayensa, sai a cikin a halin istisqa'i manzo Allah ya ɗaga hannunsa sama ya dinga addu'a, a lokacin kuma ana cikin huɗuba.
نعم. باب الاستسقاء في الخطبة يوم الجمعة.
Yin istisqa'i a cikin huɗuba a ranar Juma'a.
نعم. حدثنا إبراهيم بن منذر قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك قال: أصابت الناس سنة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم،
Yake cewa fari ya samu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وبينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب في يوم الجمعة
Ga maka shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin huɗuba a ranar Juma'a, sai wani mutumin ƙauye ya tashi, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, dukiyoyi fa sun halaka, iyali ga baki ɗaya sun yin wata, ka roƙa mana Allah.
قام أعرابي فقال: يا رسول الله، هلك المال وجاء العيال، فادعوا الله لنا. فرفع يديه،
Sai manzo Allah ya ɗaga hannayensa,
وما نرى في السماء قزعة.
ya ce ba ma ganin wani abu a sama.
فوالذي نفسي بيده
Na raɗe da wanda numfashi na yake hannunsa,
ما وضعها حتى صار السحاب، نعم، ما وضعهما، نعم، ما وضعها حتى صار السحاب أمثال الجبال،
ma wada'ahuma wa ma wada'ahuma hatta sara sahabu ko? Na'am. Ya ce manzo Allah bai ajiye hannayensa ba har sai da girgije ya motsa, kai ka ce duwar watsu ne.
ثم لم ينزل عن منبره
Sannan bai sauko daga kan mumbarinsa ba
حتى رأيت المطر،
har sai da na ga ruwan sama.
نعم، يتحادر
Ya ce yana bangarowa ta kan gemanyarsa mai alfarma alayhi salatu wassalam.
على لحييه صلى الله عليه وسلم.
Kaga ruwa har yana shigowa cikin masallacin kenan.
نعم. نعم. فمطرنا يومنا
A wannan rana aka shayar da mu ruwa. Wa min algadi wa ba'd algadi, haka gobe, haka jibi, aka taimana ruwa.
ذلك، نعم، ومن الغد وبعد الغد والذي يليه
Da wata ranar ita ma har sai da aka yi sati kuma ana yin ruwa.
حتى الجمعة.
To wanda yake iko da komai ya ce a kawo ruwan, kaka ruwan nan ba zai tsare da bai tsaye da ruwan ba, da har yau ana ruwan da har ila yawmul qiyamati. Yawwa, tunda ya ce a ruwa kuma ai dole za a yi. Sallallahu alaihi wasallama.
وقام ذلك الأعرابي
Sai wannan kuma mutumin ƙauyen dai ya tashi wata juma'ar, ko kuma waninsa ne, ya ce ya ma'aikin Allah, to ya rasu ba ginin nuka fa suna rushewa, dukiyoyi sun halaka, sun dulmi, to ka roƙa mana Allah kuma a ɗauke mana ruwan.
أو قال غيره فقال: يا رسول الله، تهدم البناء وغرق المال، فادعوا الله لنا. فرفع يده
Manzo Allah an ce sai ɗaga hannayensa sama, hawalaina wala alaina, ya ce kuma shi kenan aje a zubar a gefen mu ba a kan mu ba.
فقال: اللهم حوالينا ولا علينا. فما يشير بيده إلى ناحية من السماء
Ya ce manzo Allah baya nuni zuwa wata nahiya daga girgijen nan sai muga wajen nan ya duk inda nuna sai muga girgijen ya bar wajen yana yayiwa.
إلا انفرجت، وصارت المدينة مثل الجوبة،
Ya ce kai ka ce sai Madina ta zama kuwa wata kafa ce wadda babu komai, kamar ɗan dauri haka, duk ruwan kuma ya tafi.
وسال الوادي
Ƙanatu shahara, kwarin nan na ƙanatu ya dinga malala da ruwa wajen wata guda.
قناة شهرا، ولم يجئ أحد من ناحية إلا حدث بالجود.
Ya ce babu wani ɗaya zo da ya zo daga wata nahiya sai ya ba da labari da yawan ruwan da aka yi. Na'am.
باب الإنصات يوم الجمعة والإمام يخطب.
Yau to nan da abin da ya kake so ka fahimta shi yin roƙon ruwa a yayin yin huɗuba.
Yawwa, sai limamai su dinga yin ana buƙatar ruwa a kan mambari sai a ta roƙo ruwa. Yawa, yin insat wato sauraro a ranar Juma'a a halin liman yana huɗu ba.
نعم. إذا تكلم.
Wa za ƙala wa idza qala li sahibihi ansit faqad laga.
وإذا قال لصاحبه أنصت فقد لغا.
Idan mutum yana huɗu ba, liman yana huɗu ba, sai ya ce wa abokinsa kai yi shiru mana, to ya zo da lagawu. Lagawu shine yashashshen zance. Yawwa, sun ce kamar mutum bashi da juma'a ne kawai idan mutum ya zo da haka, bashi da juma'a, ba ladan juma'a tare da shi, saboda hadisai da suka tabbatar da haka. Ya zo a cikin hadisin da yake cewa wanda wani ya zance, wa man takallama fala juma'ata lahu. Ina jin hadisin a ashabu sunan ne. Duk wanda ya zance to babu juma'a gare shi. Wa man tahadda riqaban nasi kanat lahu zuhura. Haka shi ma wanda ya zo masallaci dinga tsallake mutane, shi ma ba juma'a gare shi, ya dai a zuhur ne kawai.
نعم. وقال سلمان عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Salman al-Farisi ya faɗa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza takallama al-imamu yunsit. Idza takallama al-imamu, shi mutum zai yi kawai yayin da liman kuma ya fara huɗu ba, ya fara zance, to kuma sai ya shiru. Shi ne abin da jamhurin malamai suka tafi akan sa, ko da irin abubuwa kana wani auradin ka ko kana wata tilawarka, liman yana fara huɗu ba, to ka yi shiru in dai haka kana sauraron huɗu ba, to sai ka daina kawai ka saurari limami. Yawa, gurin wasu malaman ne kamar Shafi'awa, su suka ce idan mutum baya jiyo liman, kamar kana wata nahiya ko muryarsa ba ta zuwa inda kake, suka ce ya iya shagaltuwa da kamar zikiri ko kuma tilawa alkur'ani idan baya jiyo liman a gurin wasu. Shi ma amma in kana jiyo liman to ka saurari huɗu ba kawai, sai ka ajiye carban. Na'am.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت.
Idan ka ce wa abokinka ranar Juma'a yi kawai, alhalin liman yana huɗu ba, faƙaɗar lagauta. Yawwa, ka zo da lagawu, ka zo da yashashen zance, yawwa, ka ɓata juma'a ka. To kaga wannan duk saboda ƙarfin juma'a ne. Ya kuma wanda baya zuwa juma'a kuma, shi kuma wannan me za a ce masa kenan? Yawa, wanda hadisin Nisa'i ne yake cewa ma wanda ya bar juma'a guda uku haka kawai babu wani dalili, kawai dan jin daɗi ka daidaita kai har juma'a uku baka je juma'a ba, ya ce to wannan da ba Allahu ala qalbihi aw kama qala, to Ubangiji zai yumki a cikin zuciyar. Irin abin da ake yi wa zuciyoyin kafirai, to shi ma shi za a yi wa zuciyarsa. Ba Allah yana cewa ɗaba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, su kafirai ba, Allah zai yamke zuciyarsu da magannansu, da Allah a yimke shi, wani alheri ba zai shiga ba, imani ba zai shiga cikin zuciyar ba. To shi ma wanda ya bar juma'a ƙwaya uku haka za a yi mai wannan ɗab'in, a yimke zuciyar, alheri ba zai shiga ba. Yasa mutum baya zuwa juma'a sai ka same shi duk abin da za a ga mana alheri ba zai shiga zuciyar ba. Sai ka same shi sakaka, shi yana ganin akan addini yake, akan ibada yake, amma kuma babu addini gare shi, babu ibada gare saboda baya zuwa juma'a. Yawa, kuma yi kenan, kuma mutum kuma ya mutu, kuma mutum ya je kuma ya ga ashe duk shirme abin da ya baya. Yawa, shi yasa yan uwa da Allah mu kula, mu kula. Yawa, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, idan abubuwa na wajibi ba su hassala ba, to duk abin da zai ɗoru wannan ba zai zama ya samu shiga ba. Yawa, dole abu na farko abin da ake nema gunka abubuwa da suke na wajibai. Yawa, yanzu in sallah bata tabbata gare ka ba, sallolin nan ƙwaya biyar, azumi kai watsi da shi, sha'anin imani shine aƙida kai watsi da wannan, to wani auradin ka ba zai amfane ka ba. Ba yadda za a yi amfane ka. Wani cewa ka danganta da wasu bayan Allah ko kana ɗariƙa ba zai amfane ka ba. Ba sallah, ba sallah wani abu ya amfane ka, ai ba zai yiwu ba. In ba sallah ai wani abu kuma ina in an je kiyama kullum farkon abin da za a fara binkita ga halin mutum ai sallah ce ko? A cikin hadisin Tirmidhi ko? Ai sallah ce.
Yawwa, sannan kuma sai komai ya zo. In ba sallah ai babu sha'ani. Shi yasa yan uwa mu tsaya mu kula, in sallah bata tabbata ba, abin da yake na wajibi, abin da ya zama wajibi a kanka, fardu aini, bai zamo ya hassala ba, kuma ka ɗauko abubuwa na fala kana ta yi. Kai ne mutum yana bin ka bashi, yana bin ka bashin 100,000, kullum sai ka zo ka bashi kyautar 1,000. Ka ban, ka biya ni bashi na kawai, ba zancen kai min kyauta ba. In ka ban bashi na sannan sai kai min kyauta. To shi ma an ubangijin ka ya dora ma abu kaƙi, kuma ka ɗauko wata kyauta kuma kana cewa kuma ga abin da za ka bayar. To yan uwa mu tsaya a kula da Allah.
نعم.
Bismillah.